Mutumin da Allah ya kashe ranar Juma'a, a ranar Juma'a da asuba, lokaci mai tsada a duk duniya, a sallah mafi daraja da manzo Allah ya ce man salla bardaini dakhala aljanna, wanda duk yayi sallan nan ta asuba fi zimmatillah, a wata ruwaya ta hadisi yana cikin alkawarin Ubangiji, alkawari ne tsakaninsa da Allah zai bashi gidan aljanna. Sannan babban abin sha'awar sallah da asuba, asubar kuma ta ranar Juma'a. A duk asubar duniya malamai sun yi ittifaki babu mai darajar asubar da kai ta a ranar Juma'a. To ba ma haka ba, shine limamin jan sallar. Ba ma limamin jan sallah ba, Malam Jafar shi yana karanta Alqur'ani Suratul Ma'arij, sannan ma ba a harbe shi ba sai wa huwa sajid, wasjid waqtarib. Babu wani alkhudu wa tadhallul a duk ibadun duniya da ya kai sujjada, wannan da ittifaqin malamai. Sannan fa aka harbe shi, wani ne ya kashe shi. Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwal wal-anfusi was-samarat wa bashshiris sabirin. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. To ba wannan ba jama'a, ku duba adadin mutanen da suka halarci jana'izar Malam Jafar. Kowa na kuka yana Allah ya gafarta maka. Ba wannan ba, ku duba hadisin Rabbul Gulam, shi ya faru da Malam Jafar. Bayan Malam Jafar ya rasu, mutum nawa ne bai fahimci sunna ba ya fahimta bayan rasuwarsa? Ba wannan ba, lokacin da Malam Jafar yake zaune, kai ka ce fuka-fukai yasa ya daddanna malamai ba sa tasiri. Amma yana barin duniya, malamai nawa ne amansu ya fito a cikin al'umma? Sai ga irin su Malam Ali Yunus rahimahullah, irin su Malam Abdallah Gadon Kaya, su Malam Lawan Triumph, sai ka ji irin su Malam Isbarista Ishaq, irin su Malam Alkasim Hotoro, wasu zaratan malamai kamar mala'iku wajen karantarwa, suka fito da amo da ƙaraji suna bayani. Majalisut tafsir, duk inda ake wani tafsiri ya kaure, wallahi sai ka tarar ɗaliban Malam Jafar ne. Kuma baka sani ba, akwai malaman ɗariƙa da yawa ba sa iya yin tafsiri sai sun koma sun saurari Malam Jafar. Na rantse da Allah, sai sun kunna ƙasar ɗin Malam Jafar a gida suke iya yin tafsiri. Suna nan a cikin ɗaliban ilimi da yawa, sai sun koma sun bi ƙasar ɗinsa diddika. Wani idan ya ce shi ba ya ma da muraja'a sai Malam Jafar shine kamus ɗinsa, saboda Allah ya wanke masa harshe. Idan ya ɗau kalmar Larabci ya fassara ta da Hausa ga wanda ya san Larabci, sai ya tsaya yana mamakin ya aka aka ba wannan kalmar wannan ma'anar. Kamar ka ce Allah ya jera masa wani vocabulary a cikin kwakwalwarsa. To wannan kowa babu yanda za Allah ya tattara maka wannan ni'imar a ce ba za ka samu mahassada ba, ba zai yiwu ba. Idan ka je Benin, Kwatano, Togo, wallahi sai ka ga a garin fa ga malamai, amma tafsirin Malam Jafar ne gaba. Har a gidajen rediyon su tafsirin Malam Jafar ne gaba. Kuma ban taba ganin zalunci. Malam Jafar fa da bakinsa ya fito ya shi ya fara kalubalantar Muhammad Yusuf, shi ya fara kalubalantarsa, kuma ya kalubalance shi a nan gida Najeriya, ya kalubalance shi a Saudiya, sun sake dawa ya kalubalance shi, ya faɗa, ya maimaita, ya ja hankalinsa. An yi kasakasai, kasakasan nan baka sani mugayen nan sun ji, amma sai suka toshe kunnensu saboda.